Alhamdulillahi, yan uwa, yau an sake zama kotu a yau Alhamis 21 ga watan 5 shekarar 2026 domin ci gaba da sauraron wannan shari'a ta babban malamin addinin Musulunci Sheikh Sani Khalifa Zaria, wanda gwamnatin tarayyar Najeriya ta shigar da shi ƙara da sauran waɗanda ake tuhuma mutum biyar, shine na shida, bisa zargin hannu a cikin kwamitin juyin mulki da aka yi yunƙurin yi wa shugaban ƙasar Najeriya. Wanda a yau ɗin nan, da yake Allah sarkin adalci ne, Allah Allah ne, Allah ba azzalumin bawansa ba ne, duk inda mai gaskiya yake Allah yana nuna shi. Bayan waccan kotun ta wanke shehi daga dukkanin zargi, illa ma ta nuna an shiga haƙƙinsa, a biya shi diyarsa, da ba su gamsu ba suka sake maka shi ƙara a wata kotun bisa rashin ƙa'ida. Kuma bayan wannan kotu ta tsawaita dukkanin bincike da abubuwan da ya kamata a gani na hujjoji da suke tabbatar da laifin shehi da sauran waɗanda ake zargi, ba a samu ba. Da haka nan wannan kotu ta yau ta soke dukkanin wani tuhume-tuhume da zargi da ake yi wa shehi na sa hannu cikin aikata abin da ake tuhumarsu da shi. Alhamdulillah, muna gode wa Allah da wannan. Kuma kotu a cikin adalcinta ta shirya tsaf domin karɓar bail application da aka rubuta na shehi domin a ba da belinsa ya koma cikin iyalansa cikin aminci da sauran bayan Allah da ake musu shari'a tare. So amma a ɗayan ɓangaren kuma sun buƙaci da domin an binciki ƙorafi ta kowane ɓangare, kamar yadda adalcin kotu takan bincike akwai mai magana ko ƙorafi. To ɗayan ɓangaren sun buƙaci da cewa a dakata da ba da beli tukunna don ba su gama shiryawa ba. Ba su shirya ba tukunna, a ƙara musu lokaci. So sai kotu ta yi corresponding ta ƙara ɗaga zaman zuwa 15 16 next month, wato zai zama ranar 15 da kuma 16 da aka ba da tazarar lokaci na zama da za a yi. Ranar 15 da kuma 16 za a haɗu a gaban kotu ga watan 6 shekarar 2026, bayan sallah kenan. Sannan kotu kuma ta ba da dama na ɗaurin talala ga shehi domin iyalansa su zo a masaukin da yake a gudanar da sallah celebration tare da shi, a yi abincin sallah da layya da komai da za a yi, kamar yadda kowane ɗan adam yake da 'yancin mu'amala a cikin iyalansa, amma ba tare da an kai shi gida ba. In suna buƙatar su zo inda yake su yi sallah tare da shi, an yi masa wannan talala. So muna gode wa Allah dangane da wannan, kuma muna fata ku ci gaba da taya mu da addu'o'i kamar yadda kuka saba. Ga nasarar addu'o'inku tana tabbata, kuma muna sa ran Allah ya da zama na gaba zai zama zama na ƙarshe, domin kowa ya kasance cikin ready na karɓar belin shehi da za a yi, wanda kotu ta tabbatar da babu wata hujja da take tabbatar da laifinsa. Allah ya saka muku da alkhairi baki ɗaya. Da wannan muke kira kuma zuwa ga human rights ta faɗin duniya baki ɗaya da kuma ta ƙasa, da masu faɗa aji da jagororin ƙasar mu masu adalci da shugabanni da human rights da masu hannu a cikin shari'a da manyan shehananmu na ɗariƙar Tijjaniya da sauran ɗariƙun sufaye da bayan Allah musulmai salihan bayi, da su ƙara ƙarfi da ƙaimi a cikin wannan al'amari domin tabbatar da cewar an yi wa shehi adalci, tunda an samu bashi da laifin komai. Su tsaya tsayin daka a rage wannan sakacin da ake da kuma ƙarancin haɗin kai. Tsirarin manyan shehanai bayan Allah da aka bari da wannan ɗawainiyar da wannan wahalar, ya kamata a zo a mara musu baya, a dafa musu da dukkanin gayyar da muke da ita. Yau da taron maulidi ne ko wani abu ne da ya shafa haka, to da mun cika duniya, da ya zama abin alfahari da za mu ɗauko mu dinga tallatawa duniya. To amma ga ɗan uwanku malami shehi waliyin Allah, wanda kun sani mutumin kirki ne, bai da alaƙa da a cikin mutanen da suke aikata cuta ko zalunci, hasali ko harkar sabga siyasa baya shiga. An zalunce shi, an shiga haƙƙinsa, amma da hakan wasu masu matattun zuciya daga cikin malamai aka samu wai har sun karɓi kwangilar sauke Ƙur'ani 1000 wanda za su yi ma shugaban ƙasa domin ya ci zaɓe, alhali ga ɗan uwanku ana ɗaurewa. Wata rana bayan kun gama sauke Ƙur'anin an biya ku, idan ya hau ku zai dawo kanku ya kama ku yana ɗaurewa a ranar da babu yadda za ku yi. Dan haka wannan jihadin dole ne mu tsaya mu yi shi. Ba shehi za mu yi wa aiki ba, Allah za mu yi wa aiki, kuma kanmu za mu yi wa aiki. Dan haka a sa mana ido a gani, idan mun ji rashin adalci za mu turo da ƙorafinmu kamar yadda muka saba, domin human ta ƙasa ta shiga ta ji dalilin ci gaba da tsare shehi. Bayan kuma a dokar ƙasa idan an samu mutum ba shi da laifin komai, to yana da haƙƙin a sake shi, domin an ci gaba da tsare shi an shiga haƙƙinsa a matsayinsa na ɗan adam. Allah ya sa mu dace, a ci gaba da addu'a, Allah ya fitar mana da shehi cikin aminci. Kuma a madadin iyalan shehi muna miƙa godiyarsu, suna yi wa kowa fatan alkhairi da godiya da jinjina baki ɗaya. Sai a ƙarshe muna kira ga gidajen jaridu da sauran bloggers da suka yaɗa waccan propaganda ta shehi na bidiyon ƙarya da aka yi masa creating domin a ɓata masa suna, aka ba su suke yaɗawa, to su zo su yaɗa wannan domin tabbatarwa da duniya gaskiyar shehi, in har su ba munafukai ne, in har su ba munafukai ba ne, kuma ba sa daga cikin mutanen da ake kullawa shehi kaidi. Da haka muna fatan Allah ya bashi kariya ya kuma fitar da shi cikin aminci, bijahi nabiyyi rahmati wal qur'anil azim. A taya mu da sharing of the jama'a.